Masu iya magana sun ce abokin kuka ake gaya ma mutuwa. A matsayin mu na Hausawa, mu ma za mu yi amfani da karin maganar nan kamar yadda Hausawa suke. A wata ziyara ta musamman da ministan tsaro na ƙasar Nijar, General Salifou Mody, ya kai ƙasar Turki, tafiya ta haifar da ɗa mai ido. A wani labari ko rahoto da ORTN ta wallafa, ta bayyana yadda ƙasar Turki ta gwangwaje ƙasar Jamhuriyar Nijar da wani katafaren jirgi kuma na zamani wanda za a yi amfani da shi a duk inda ake so a faɗin ƙasar. Wannan labari ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske kuma babban abin farin ciki ne. Ina wannan masu ɗauke da wasu ƙananun makamai ko 'yan bindigu suna ta tada hargitsi da tarzoma a wasu wurare. To fa yanzu kashin ƙaryarsu ta sha ƙarya. Domin wannan jirgi da za mu kalli bidiyo tare a cikin wannan bidiyon yadda aka gabatar da shi a tashar ORTN. Jirgi ne wanda yake da amfani sosai kuma na zamani ne wanda ya sha bamban da jiragen da muka saba gani a kwanakin baya. A nan yadda kuke gani a cikin bidiyon nan, tawaga ce ta jami'an tsaro na ƙasa inda suka haɗa kai domin zuwa su ga babbar tsarabar da ministan tsaro General Salifou Mody ya yi daga ziyarar da ya je ƙasar Turki. Wannan babban abin farin ciki ne kamar yadda kuke gani. Nan lokacin da suka haɗa kai ne ko kuma lokacin da ake diba kayayyakin ne, saboda al'amari na tsaro akwai abubuwan da ake ɓoyewa, ba komai ake haskawa ba. An bayyana hoto kamar yadda kuke gani, wannan shine katafaren da jirgin na ƙasar ta, wato ƙera ƙasar Turki, wanda ƙasar ta gwangwaje ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saboda hali na tsaro sai dai a ringa nuna hotunan shi, ba zai yi a nuna bidiyon shi wato kai tsaye ba, saboda kun san komai akwai abin da ake sakawa. Wannan shine jirgin da kuke gani a hukumance tuni hilin jirgi yana hilin jirgi na ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Amma ba wai jirgi ba ne kamar yadda kuka sani ko katafaren jirgi ko wani abu makamancin haka, a'a, jirgi ne mai saukar angulu ko kuma ce jirgi ne mara matuƙi wanda za a iya amfani da shi a tura shi ya kai sako inda ake so. Nan kuma ɗakin na'ura ne wanda suke kula da shi jirgin, wato na'urar da suke kula da shi ko kuma a taƙaice mu ce remote control. Wato akwai abubuwa na al'ajabi ƙwarai da gaske a cikin jirgin nan. Kamar yadda muka saba gani dai, mun saba ganin ƙananan jirage marasa matuƙai wanda bai a ɗora musu wasu ƙananan abubuwa ba, aike su inda ake so kuma su ɓata lokaci kafin su je. Amma wannan jirgi ne mai gaugawa ƙwarai da gaske kuma ba tare da ɓata lokaci ba yana kai, wato yana zuwa duk inda ya kamata. Nan lokacin da tawagar ta jami'an tsaron ne suka zo ɗakin bincike ko kuma ɗakin kula da kayayyaki na na'urori wanda za a ringa bibiyar jirgin da kuma bashi umarni akan duka abin da ake so yi. Wato sun zo sun yi diba da kuma irin abubuwa na zamani ƙwarai da gaske wanda ministan tsaro ya kawo daga ƙasar ta Rusi, wato daga ƙasar ta Turki. Wannan babban abin farin ciki ne kuma wannan ita ce aminantaka ko kuma abotaka ta gaskiya. Ba wai a zo a cika ka da ƙarya da surutai ba, ka kasa gane kai kuma ka kasa gane baya. Kuma wannan shine a hukumance ake cewa mai yi shi yake yi, wanda bai yi sai baki ko kuma sai surutu. Wannan babban abin farin ciki ne ƙwarai da gaske, kuma duk da cewa a halin yanzu ba mu shiri na yanda za mu yi wannan abu ba, amma dole ne muka ce za mu yi wannan bidiyo domin mu kawo muku wannan jawabi. Kuma yana ɗauke da wasu ƙananan na'urori wanda za a iya amfani da su domin ɗaukar hoto ko kuma ɗaukar rahotanni a wasu wurare wanda ba a so a ga jirgi. Wato ƙananan na'urori wanda za a iya aiken su su watsu cikin daji ko cikin gari domin su ɗauko hotuna da bidiyo na wuri. Wannan babban abin farin ciki ne da ci gaba ƙwarai da gaske. Masu bibiyan mu a tashar Zandar TV Cat, a kwanakin da suka gabata na san akwai wanda ba za su mance da wani bidiyo da muka yi musu na ziyara na shi ministan tsaro a ƙasar ta Turki ba. Inda muka ce ba shakka duk lokacin da kaga wato ministan tsaro na ƙasar Nijar yana tafiye-tafiye wata ƙasa, wato yana kai da komo, akwai wani babban abu mai mahimmanci wanda ake shiryawa a wannan wuri. Kuma haka ta tabbata, wannan abu ya zama gaskiya. Ba zato ba tsammani jiya muka samu wannan rahoton, wato jiya da daddare kenan, amma kasantuwar ta aiki har kasantuwar ayyuka da suka yi mana yawa, haka ya sanya har muka jinkirta ba mu kawo muku wannan rahoto ba. Haka baya da haka kuma akwai rahoto na musamman akan irin nasarar da jami'an tsaron mu suka yi wanda insha Allahu gobe za ku ji mu ɗauke da cikakkun rahoton. Baya da haka kuma, wato idan ba ku mance ba, a watanni 4 zuwa 5 da suka wuce akwai wasu jirage guda huɗu wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta siyo daga ƙasar ta Turki, kuma su wannan jirage ne wanda za a yi amfani da su ta fanni daban-daban. Amma shi wannan jirgin da na wannan lokacin ya sha bamban da irin wancan jiragen, saboda akwai abubuwa na zamani ko kuma technology da yake cikin shi Ƙwarai da gaske, wanda zai taimaka wajen wannan gwagwarmaya da muke na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Baya da haka kuma akwai ƙananan na'urorin kamar yadda kuka ƙananan na'urori kamar yadda kuka gani a cikin bidiyon, wanda wannan su ma wasu abubuwa ne masu muhimmanci wallahi sosai da sosai. Domin abin da kamar yadda kuka sani, duk lokacin da ake da wasu bayanai na sirri ana shan wahalhalu kafin a gano gaskiyar batu ko kuma kafin a san menene gaskiyar al'amari. Amma samu wannan ƙananan na'urorin zai taimaka mana sosai da sosai, zai taimaka wajen sauƙaƙa ayyuka na jami'an tsaro. Baya da haka kuma zai ƙara ƙarfin basira da ƙarfin jami'ai ko kuma ƙarfin jami'an tsaronmu wanda suke yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasar. Kuma wannan babban abin farin ciki ne, dole ne mu bayyana ma duniya. Muna fata shugabanninmu za su ci gaba da amfani da damar da suke da ita wajen samun abokanai na ma'amala ko abokanan hulɗa wanda za su yarda mu ƙaru da su, ba wanda za su zo su cika mu da surutai na banza da wofi ba ko kuma alƙawura wanda ba su da ma'ana ko ba su da asali barantana tushe. Kuma wannan shi ya sanya muke cewa mai wato wanda ya san abin da yake yi ba ya tsayawa ya ɓata lokaci yana surutai. Allah ya taimaki ƙasarmu, ya taimaki shugabannin ƙasarmu, ya taimaki al'ummar ƙasashenmu, kuma muna fata Allah ya dawwamar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasarmu. Wahalhalu na ta'addanci da ake fama da shi da wasu abubuwa marasa daɗi, muna fata Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Allah ya albarkaci ƙasarmu da zaman lafiya da arziki mai ɗorewa. Wannan shine fatan mu dare da rana ga ƙasarmu da shugabanninmu har ma da al'umma.